Abubuwa za ka ga suna faruwa cikin ƙasa, kai kana jin su ba kama cikin ƙasa sai ka ji su, amma sai ka ga baka ga wani taharruki da shugabanni ka yi wajen me a samar da zama lahiya ba. To gaskiya gaskiya babban rufin zubin adashen da za a yi, al'umma za su yi wajen kawo zama lafiya, ya fara ne wajen shugaba. Shugaba baya da hujja idan yana Abuja ko yana headquarter ta state ɗin da yake jagoranta, ya ce kawai ya ƙyale chairman kawai na cikin local government kawai su abin da za su yi sai in sun faɗa mishi, in ba su faɗa mishi ba wani abu. To ai ya kamata ka bincika, kai ka rinka bincike, ko haka kullum zaka zama sai an faɗa maka? Eh, to ai amana na can ga wannan. To in ya sa wasa fa? Tun da talakawa tsoro suke ji, baka ba su dama su zo su yi magana da kai, baya da za a yi. To wannan sai ka ga matsaloli suna faruwa, suna faruwa, suna faruwa, abin har yawa talaka yawa, sai ya zan ya samu matsala har ya sakin baki da wasu maganganun da ba su dace ba. Wani wata damuwa ce ke damun shi. Ina jin ma ɗazu na ga wani yana cewa ma in ba a yi musu wasu ke so ma za su ma zama 'yan Boko Haram. Kaga yana ganin yana da wani haƙƙi wanda ba a bashi ba, wanda abin da ya kamata ya je ya ɗauki kukan shi ya faɗa ma jagororin shi, su kuma su je su faɗa ma manyan. Abin da ya kamata kenan. Ne yanzu kaga saboda wani baka iya sa in zama ɗan Boko Haram ba saboda wani, saboda in ya samu matar shi zai ba, ba ƙasa zai gyara ba, ba ne zai gyara ba, matar shi ce da ɗayan shi. Ko wanda ka gani ka ga ɗan shi zaka gane ɗan bawa da ɗan ɗa, zaka iya bambantawa. To in ya zan ƙasa na da irin wannan, Malam Ali, to gudunmuwar da mutanen ƙasa za su ba su wa duk ƙarƙashin ƙoƙarin shugaba ne. Shugaba ne ya kamata ya ɗau mataki ƙwaƙƙwara, don wallahi duk mutumin da ke hangen ko yana saurare na irin abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar Zamfara yanzu, na Borno alhamdulillah aiki ya yi sauƙi, amma abin da ke faruwa yankin ƙasar Zamfara, to mutanen ƙasar Zamfara suna da nasu sakaci da suke yi. Suwa? Gwamnan jihar Zamfara, shugaban 'yan sanda na jihar Zamfara, shugaban masu tsaro na jihar Zamfara, in abu ya musu nauyi su je su faɗa ma shugaban ƙasa abin da ya fi ƙarfinmu. Ɗiyan mutane ake sacewa ko da wani lokaci, ana ɗauke matan mutane, wasu sai an ɓata musu mutunci an yi fasikanci da su, wasu sai an biya kuɗin kuma a kashe wasu, wasu ba a samun biyan kuɗin saboda wasu talakawa ne kuma a kashe su. Abubuwan nan suna da buƙatar kama jiki, wato ga shugaba ya kama jiki sosai, ba kawai ya ɗauka shi shugaba ba ne. Shugabanci na kasancewa shugabanci ne lokacin da shugaba zai duko ya daidaita tsawon shi da talaka in ma shi dogo ne. Shugabanci ya ta'allaku lokacin da shugaba zai tashi ya yi tsalle ya ƙara tsawo, idan har talakan shi ya nuna ɗaukaka, shugaba ya ɗaga sama ya zan ya fi shi tsawo. Abin da ya kamata kenan.